Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. وبعد أن musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sharhul Manzumati Alha'iyya fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a na babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Abi Bakar Abdullahi bin Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah. Sharhin babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Mufti Al-Am Salih bin Fawzan Al-Fawzan, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala mun tsaya akan baiti ne na 11 a satin da ya gabata. Insha Allah ta'ala za mu daura daga inda muka tsaya. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar wajen faɗin daidai da aikata daidai. Muna karatu ne cikin mas'ala ta nuzulullahi subhanahu wa ta'ala, saukan Allah Maɗaukakin sarki daga sama na wato ainihin bakwai zuwa ga sama na ɗaya a duk lokacin da ɗaya bisa ukun dare ya yi. Saboda haka wannan sauka sauka ne da ya dace da Allah Maɗaukakin sarki, ba ma kamanta shi, ba ma sauya shi, ba ma juya shi, ba ma misalta shi. Saboda haka wannan sauka Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani ya yake sauka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da faɗin daidai da aikata daidai. Malam mai littafin ya ce mas'alatu nuzulillah, mas'ala ta saukar Allah Maɗaukaki. Ƙarƙashin baiti na wa qul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin bila kaifin jallal wahidul mutamaddihu. Malam ya ce wa qul yanzilul jabbaru, ka gaya musu Allah na sauka fi kulli lailatin a kowane dare, bila kaifin, amma ba ma ce ya yake sauka. Jallal wahidul mutawaddihu, ya buwaya Allah shi ɗayan ɗaya, wanda dukkanin yabon da za a masa sai dai kai abin da daka kasari kawai, amma Allah Maɗaukakin sarki yabon ma duk yabon da daka yi kusan ta kasa masa, sai dai yabon da ya bi kansa da shi, tun da shi ya yi mu, ya sanya dukkanin wata ni'ima da muke ciki ya wadata mu da ita. Allah ya sa mu gane. A wancan sati muna bayani ne akan wannan, muka tsaya akan falaisal muradu yanzilu amrahu wa laysal muradu yanzilu malakun minal mala'ika. Baya nufi cewa al'amarin Allah yake sauka ba Allah ba, kuma ba a nufi cewa mala'ika ne yake sauka ba Allah ba, li'anna al'amra wal malaka la yaqulani hadhihi al-maqalat allati ja'at fil hadith. Domin al'amari da mala'ika ba su isa su ce Su suke sauka kuma su ce ina mai yafiya su yafe masa ba, dan wannan hannun Allah kaɗai yake. Za mu ci gaba inda mala ya ce wa nazaran li daurani shamsi haula al-ardi, dubi zuwa ga juyawar rana da take a doron ƙasa. Qala aidan, wani ya ce kaifa yanzilu al-layl, kaifa yanzilu wal-laylu yakhtalifu bi ikhtilafi al-aqtar? Wayaye za a yi a ce Allah na sauka alhalin duniya sauyinta ya sha bamban da yanki yanki? Suna auna da kwakwalwansu ne cewa ai yanzu mu gari ya waye, to a yankin Asiya ko wani yanki na Asiya da Europe yanzu suka shiga dare. To ya zaka ce ɗazu Allah ya sauka, kenan ya sauka da rana kenan a can ko yaya? Wannan baka da dakal a cikin wannan. Ga amsan da malam ya bayar, yace fashamsu taduru hawla al-ard, rana tana kewaye ƙasa. Wa yakunu nisful ardi fi naharin, zai kasance wato ainihin rabin rana wani lokaci wasu a cikin ranan suke, wa nisfu hal akharu fil layl, wata rabin tana cikin dare. Fa yakunu indana naharun wa indal akharina laylun, wani lokaci sai ya kasance mu muna cikin rana, wasu kuma suna cikin dare. Wal aksu, ko kuma ya kasance muna cikin dare suna rana. Ta za a yi? Na ƙulu, ga amsa. Malam yace zamu ce hadha la nadkhulu fihi, wannan babu ruwan mu, ba ma shiga ciki, tunda Allah yace yana sauka ba ruwan mu. Kamar yadda Allah yace ya halice ka da ƙasa, kuma yanzu ba ka shafa jikinka kaga ƙasan. Yawa. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka, bayan ya halicce ka ka fito yanzu baka isa ka rayu ba ci ba sha ba, kuma ba da ka rayu ba kashi ba fitsari ba. Amma ka yi wani rayuwa a baya lokacin kana mutum, baka ci ta baki baka sha, shine lokacin da kake cikin mahaifiyarka, ta yana kake ci? Amma bayan an haife ka ta cibiya da baka? Kazalika kana cikin mahaifiyanka kana kashi ne, kana fitsari? Ka sai akai Allah ya haka? Shine. To haka yadda kaga duniyan tana sauye, ba ruwanka da wannan. Allah yana sauka, wallahi mu mun yi imani da Allah na sauka. In duk duniya ba za su yadda ba, mu mun yadda, shikenan. Kuma dama shi lamarin imani ba fa a face maka fa dole fa kai fa sai ka yadda. Ai kaman yanzu jahilci da haukan da na masussuka yake yi ne, musassakatul dajjali. Kaga ƙarshe ya karkare fa ya dawo cewa yayi ma maganan cewa wai idan mutum ya mutu da la ilaha illallah wai zai je aljanna, ya ce wannan maganan banza ne wai. Shine yan dariƙa suka taru suka yi ta masa ca, waye waye waye, ka ce yanzu la ilaha illallah mutum ya mutu da ita ba zai je aljanna ba. An zo wajen ai da suke ganin na masussuka ya taso, suna ga wai zai riƙe musu fada da ahlu suna dan su ba za su iya ba. To shi kanshi na masussukan da kuke kallon hero ne, mun ishe shi riga da wando wallahi. Yanzu ka dubi tambayoyi guda 100 da Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ya musu akan su kawo amsa, ya gagara, ba amsa akai, sai da ya musu tambayoyi 100 cikin Alkur'ani mai girma, ba amsa. Mala to nahika akan raddi iri daban-daban na ilimi, a buɗe littafi a mar bayani, a biya mar karatu wanda malamai suke masa a ɓangarori daban-daban, ɓangarori daban-daban. Su malam Baffa Hotoro za a buɗe littafi a karanta masa, a biya masa hadisin da bai gane ba, shine. To saboda haka mu imani muka yi da abu. Tunda kake a duniya baka taɓa jin labari ko ganin wanda ya zo ya sanya sanda ya bugi teku ta rabu biyu ba. Technology duniya har yanzu bata samar da cewa tekun da aka ganta tana tsaye, wani technology na duk haukan bature ya zo ya ce zai raba wannan tekun, ya raba ta ya dakatar da ita.
Har yanzu ba samu wannan technology ba. To amma Allah madaukakin sarki ya gaya mana fanfalaka fakana kulli firqin qattaudil azim. Allah ya sa Annabi Musa ya daki teku da me? Da sanda, kuma ya raba ta biyu, kuma an wuce akan dandamalin kasanta. Wannan imani ne, mun yi imani da shi. To yadda kai imani da Annabi Musa ya daki teku ta rabe kuma ka yadda, to dole ne ka yi imani da cewa Allah na sauka daga sama, duk dare na sauka. Ya yake sauka ba ruwanka. Lokacin muna rana ne ba ruwanka, lokacin muna dare ne ba ruwanka nan. Amma dai daren ku in yayi Allah na sauka, ba ruwanka da yake sauka. Kar ka wahalar da kanka. Lamari ne na imani, mu mun yi imani da wannan. An fahimci wannan magana? In baka gane wannan ba, aqidan ka akwai gyara har yanzu. Sai dai mu ce Allah ya shirye ka kenan. Wannan kenan. Saboda haka li'anna hadha min amrillah, za mu ce wannan al'amarin Allah ne, ba ruwan mu. Fallazi sakhkhara al-laila wan nahar, wanda ya samar da dare da wuni, wa ja'alahuma yata'aqabani, ya sanya su suna bin juna, huwa alladhi akhbara annahu yanzilu subhanahu wa ta'ala, shine wanda ya ba da labari na sauka. Kuma ba za mu zauna muna masa bincike ba, dan Allah ba a bincikansa, ba a tambayansa, ba a ce masa dan me yasa kai kaza. Allah ba irin ka ba ne ba. Ko da wasa akwai tambayoyi na izgili da iskanci da iya shege, ba a yi wa Allah wannan. Yawa, ka kama jikinka. Ai ko gwamnan garinku akwai tambayar da baka yi saka masa ba, ko ba ka ba malam? Kai a ma'aikatanku, daraktanku akwai tambayar da baka yi saka masa ba. Kana ji kana gani baka gane ba, sai dai ka hakura. Ba haka ba ne malam? To ya za ka yi ka ce Allah da ya yi ka, ka ce wai abin da ya gaya maka wanda baka gane ba an sa wa kwakwalwanka limitation, ka ce wai dolan dole kai sai ka gano wannan abin? Ka iba wa kanka aiki. A ka ɗauka wa kanka aiki. Yawa, saboda haka mu sama wa kanmu sauƙi. Allah madaukakin sarki bai kama da kowa. Duk abin da ka ji Allah ya faɗa, to ka bar shi a haka. Ina fata an fahimta, ka bar shi haka kawai sai ka huta. Saboda haka fa nahnu mu Ahlus sunna nusabbitu nuzul, muna tabbatar da saukan Allah, wala nata'aradu lil kayfiyya, kuma ba ma tunkudawa mu shiga cikin ya yake sauka, ba ruwan mu. Wala naqulu, ba ma cewa kaifa yanzilu, ya yake sauka, wa sulusul layli yakhtalifu bi ikhtilafi al aqlam aqalim, ga kuma ɗaya bisa ukun dare yana shan bambanci a sassan duniya. Bal naqulu, za mu ce hadha in kana nuzulul makhluqi, in dai wannan sauka ya kasance sauka ne irin na halittu, to shine akwai tambaya. Amma nuzulul khaliqi, amma saukan wanda yayi halitta, fa huwa yanzilu kaifa yasha'u azza wajal, to shi na sauka ne yadda yaso Allah maɗaukaki. Kalu, suka ce an-nuzulu yalzamu alaihi al-harakatu wal intiqal, shi sauka yana lizumtuwa a gare shi motsi da kuma daguwa daga waje zuwa waje. Fa halillahu yantaqilu min al-arshi ila as-sama'i ad-dunya wa yataharraku? Suka ce to kenan yanzu wai Allah yana sauka kenan zuwa saman duniya, al'arshin ta motsa sai ya sauko, ko yaya? Kaga duk wannan tambaya ne na ta'annuti. Na kullu za mu ce haza basun anil kaifiya, sai mu ce maka wannan tambaya ne akan ya Allah yake sauka, kuma ba ruwanka. Al kaifu majhul. Ha hadha an-nuzul yalzamu alayhi al-haraka. Wannan in ka ce wai sauka, ka koma kana bincike akan sauka, to wannan fa kana bincike ne akan kaifiya. Wa nahnu naqul, mu kuma za mu ce yanzilu kama yasha'u, Allah yana sauka ne ta hanyar da ya so, ila sama'i dunya, zuwa ga saman duniya, wa yataharraku, kuma yana motsi. To wannan kuma ai wani bayani ne na daban. Saboda haka za mu ce maka hada ba su anil kaifiya wa nahnu naqul yanzilu kama yasha'u, Allah yana sauka ne kamar yadda ya so. La na'lamul kaifiya, ba mu san kaifiyan yadda yake sauka ba, ba ruwan mu da wannan. Mun yi imani da wannan, mun huta. Allahu yanzilu kaifa yasha, Allah yana sauka ne ta hanyar da ya so. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma mai iko ne shi akan komi. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah shine wanda ya halicci sammai da kasai. Fala nakhudu fi hadha, ba za mu kutsa a cikin wannan ba, ba ruwan mu. Duk abin da aka ce maka Allah Yana yin sa, imani da kai da shi ka huta. An gane? Saboda haka mun yi imani da cewa Allah na sauka. Mun karanta a satin da ya gabata, Allah na sauka sama na ɗaya a lokacin 1 bisa ukun dare, daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5, ko daga 4:30 zuwa 5 da wani abu. A daidai wannan lokacin ka tashi ka yi addu'a, Allah na karɓan addu'ansa, Allah na karɓan addu'anka. Saboda haka mu mun yi imani da wannan, mun yi imani da shi, wannan shine. Saboda haka fa nahnu nusabbitu nuzul, mu mun tabbatar da sauka, kama ja'a kullu lailatin, kamar yadda zuwa kowane dare, hina ya baka sulusul lailil akhir, lokacin da ya kasance a 1 bisa ukun dare na ƙarshe. Nusabbituhu wa nu'minu bihi, mun tabbatar mun yi imani da shi. Wala naltafitu ila wasawisi haula'i alladhina yastadrikuna ala Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ma juya baya zuwa ga wasiwasin masu so su kawo dole sai sun riski wane ne Allah madaukakin sarki. Gashi Allah ya ce la tudrikul absaru, ka annahum yaqulu, kamar suna cewa innan nuzula la yaliqu bika ya rabbana. Allah ya ce na sauka ne, suka ce a'a. To kamar suna cewa ne, ya Allah, sauka bai dace da kai ba, bai kamata ka ce ka sauka ba. Ka kai da ka ga wa Allah bai zai yi kenan. Li'annahu kaza wa kaza, saboda an ce yana sauka ya ka kamanta shi da mutum. Fa hum yastadrikuna ala Allah jalla wa ala, su suna so su riski Allah maɗaukaki. Wa yastadrikuna ala rasuli, suna so su gwada sun fi manzon Allah bayanin waye, sanin wane ne Allah. Ka annahum a'lamu min Allah, kamar sun fi Allah, wa a'lamu min rasul sallallahu alaihi billahi azza wa jalla, kuma sun fi manzon Allah sanin wane ne Allah, wanda wannan ƙarya ne. Hadha fihi su'u adabin ma Allah, ya kamata ku sani wannan akwai munanan ladabi wa Allah. Allahu yusbitu an-nuzul wa hum yanfawnahu. Allah ya tabbatar da yana sauka, su kuma sun kore baya sauka. Wai gwamnati suna cewa yalzamu alaihi kaza wa kaza, ai ya kamata ne ya zamo kaza da kaza, min al-lawazim al-batila indahum, wasu lizimtuwa, wasu wajibabbun abubuwa da suke wajabtawa Allah na barna. Saboda haka hanyar da zaka huta shine duk abin da aka ce maka Allah ya ce yana yin sa, ka yadda ka huta, kar ka zauna kana bincike. An gane ai? Yawa, wannan kenan. Ai yanzu akwai abubuwa da yawa wanda kai ka yadda da su kuma baka yadda, kuma baka gani ba akan ka da kan kannanka. Ka yadda da kannanka kannanka ne, kuma ka yadda da kai din kai dan babanka ne. Amma inda baka san yaya aka yi ka zamo dan babanka ba, abin nufi lokacin saduwar mahaifinka da mahaifiyarka ai babu kai a lokacin, amma ka yadda kai ɗansu ne, ko ba haka ba? To me ya tabbatar maka da yaƙinin lallai zallan mahaifinka da mahaifiyarka ne suka sadu aka same ka? Baka yi bincike akan wannan ba, ma ka yadda. Kuma kannanka ka yadda, eh, kannanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma mai tabbatar maka da yaƙinin cewa lallai mahaifiyar taku bata samu gwamuwan wani namiji ba wajen samun ƙaninka? Kana da ka tabbatar da haka ne? Ka gani? To amma ya aka yi ka yadda? Shine mana ka yadda har zuciyanka kannanka ne, kuma lallai kannanka ne, babanku ɗaya, mahaifiyarku ɗaya, kuma ka yadda mahaifiyarku bata haɗu da wani namijin wajen samar da su ba. Saboda haka kannan jinin jikinka kake jin su. Ya aka yi ka yadda da wannan? Kana nan ne lokacin da aka sadu a ɗakin cewa babu wani, amma ka yadda, kuma imanin yaƙinan ka yadda. Ba haka ba ne? To me yasa baka yadda da Allah madaukakin sarki lokacin da ya ce yana sauka ba? Dole kana so ka ce wai sai ka gan shi. Ka ga wancan saduwan ne lokacin da kannanka da kai da kannanka ne? To kalan irin jahilcin da ke damun mutane kenan. Akwai abin da a rayuwa ka aminta da shi yanke ka yadda, amma ka ki yadda ka yadda da Allah Allah ne akan al'amuransa. Laisa kamislihi shay'un huwa samiul basir. To da lokacin da ka taso a matsayinka na babba a gidanku, saboda kau da shakku, in dai baka yadda Allah na sauka ba, kana ganin ana kamanta shi da mutane ne, to ya kamata ka zo ka samu mahaifinka ka ce ba fa da ka yadda ba, kannan nan kannanka ne, tunda kai an same ka, dan tabbatar da shaida. Kai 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 mana shiru. Dan tabbatar da shaida, dan tabbatar da shaida, da sai ka ce duk lokacin da da a yi saduwan a zo a yi a gabanka ka gani dan ka tabbatar, kar ka samu shakku. A'a, eh mana, dan kar ka samu shakku akan kannanka ne, sai ka samu yaƙini. In dai baka yadda ba Allah madaukakin sarki na sauka saboda shi Allah Allah ne. Kana so in ka ce in an ce zai sauka, ai ana kamanta shi da mutane, to ya kamata dukkan nan ka sa shakku a kansu, kuma su ma ya kamata su sa shakku a kanka akan ba su yarda da kai ba. Saboda ba yanda ya ga lokacin da aka sadu da mahaifiyarka aka same ka, babu wanda ya gani, amma kun yadda. To me yasa Allah madaukakin sarki baka yadda na saukowa sama na ɗaya ba? Me yasa baka yadda ba? Me yasa? Kaga da ya kamata duk kannan mutum sai ya ce ƴaƴan shegu ne su, tunda ba wanda ya tabbatar. So saboda haka ya jama'a, akwai abubuwan da ba fa sai ka gani ba ko kwakwalwanka ya dace da shi ba. A abun haka yake hatiman magadiya. Yawa. Yanzu ƙaunar da kake yi wa ɗanka ko ƙaunar da kake wa mahaifiyarka, ai ba a ganinsa. Ƙaunan ka gwada shi ba a gani. Duk wanda ya zo ya ce ba ka son mahaifiyarka, ƙarya kake yi, cewa za ka yi a'a, amma ka fito da ƙaunan a gani mana, baya nan. To haka samuwar Allah da saukansa yake. Shine baka isa ka gwada ƙaunar da kake wa 'ya'yanka ba, baka isa ka gwada son da kake wa mahaifiyarka ba, amma kana son su. In an ce baka son su kuma faɗa da yi da kai. To haka Allah madaukakin sarki, ka ɗaga kai a sama ba za ka gan shi ba, amma akwai shi, kamar yadda ƙaunan nan ka fito da shi ba za ka fito da shi ba. Haka Allah yake, shine, amma akwai shi, kamar yadda ƙaunan akwai, ka yadda akwai ƙaunan, to haka Allah akwai shi. Yana fata an gane wannan kenan. So wannan karatun ya kamata mu gane, mu gane ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kar ka sa wai a zuciyanka komi wai sai ka gan shi kafin ka yadda. In aka ce komi sai an gan shi kafin a yadda, to wallahi tallahi kai ma ba dan babanka ba ne, kai ma ba dan danginku ba ne, saboda ba wanda ya ga lokacin da aka yi naka cikin, kuma an yadda kai ɗansa ne. Shine Allah ya samu gani. Malam ya ce wannan kenan. Wa qaulun nazim rahimahullah, faɗin nazim, wa qul yanzilul jabbaru, kalman jabbaru ai Allahu, yana nufin jalla wa ala, Allah wanda yake mabuwayi maɗaukaki. Min asma'ihi aljabbar, yana cikin sunayensa shine aljabbaru. Allah shine wanda yake wato ainihin mabuwayi. Wal jabbaru ma'anin, wal jabbaru lahu ma'anin, kalman aljabbaru yana da ma'anoni da yawa. Aljabbaru bi ma'ana alladhi yajburu ibadahu almunkasirin. Allah shine wanda yake gwada ikonsa da tilastawarsa ga bayi waɗanda suke mene yan jiji da kai, yakan gwada yana sama da su. Wal jabbaru bi ma'ana alladhi tajri ahkamuhu alqadariyatu ala ibadihi, wanda hukuncinsa yake gudana da ikonsa akan bayinsa, duna ayyamtani'u minha, ba tare da akwai wani wanda ya isa ya hana ba. Fa ahkamullahi jalla wa ala alqadariyya la radda laha. Hukunce hukuncen Allah wanda suke na kaddara na iko ba wanda ya isa mai da su, wala mu'aqqiba, kuma ba wanda ya isa ya dawo da su baya, babu. Wal jabbaru min ma'anihi al-lugawiyya, kalman aljabbar na ma'anarsa al-lugawi shine al-ali al-murtafi, maɗaukaki wanda yake ya ɗaukaka. Allah jalla wa ala fawqa ibadihi, Allah na sama da bayinsa. Wa huwa al-qahiru, Allah shine mabuwayi, fawqa ibadihi, yana sama da bayinsa. Wa huwa al-hakimul khabir, Allah shine mai hikima, al-khabir kuma mai tsananin wato ainihin hange. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah ya sake cewa Allah shine gaba da, shine wanda yake mabuwayi kuma yana sama da bayinsa. Allah madaukakin sarki na sama da bayinsa. Wa qaulun nazim, da faɗin mawallafin littafin da ya ce rahimahullah, yanzilul jabbaru fi kulli lailatin, Allah na sauka a kowane dare, ce kama ja'a fil hadis, kamar yadda ya zo hadisi ne, min gairi kaifin, ba tare da wato ainihin gamanta shi ya yake ba, ya'ani la nadri an kayfiyatin nuzul, ba mu san yadda Allah yake sauka ba, lana hadha la ya'lamuhu illa Allah, domin wannan ba wanda ya sani sai Allah. Fala yalzamu minhu hazihi allawazim allati awradaha almu'attila wal mumassila wal mushabbiha. Saboda haka ba za mu Lizimta wa Allah wannan ba wannan abu wanda ya samu daga wajen masu juyawa da masu misaltawa da masu kamantawa ba. Li'anna la na da fasalil kayfiya, dan mu ba ma siffanta ya, ba ma kamanta ya Allah yake. Da ya ce yana da hannu, ba ma yin tunanin ya hannun yake, sai mu yadda na da hannu kawai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Wal khalqu la yuhituna bihi ilma, halittu ba sa kewaye ilimin sa gaba ɗaya. Fala ya'lamu kayfiyata zatihi, ba sa sanin yaya zatin sa yake, wala kayfiyata asma'ihi, ko sanin ya sunayensa suke gaba ɗaya, wa sifati, da siffofinsa, illa huwa az subhanahu wa ta'ala, sai dai shi Allah din maɗaukaki. Wannan kenan. Saboda haka malai cewa kadhalika yanzilul jabbaru ashiyata Arafa, haka Allah yake sauka a wato ainihin a wunin Arafa, fa yubahi bi ibadihi mala'ika, sai ya dinga wato ainihin alfahari da mamaki da bayinsa waɗanda suke filin Arfa ga mala'iku. Wai kule na cewa unzuru ila ibadi, zai ce wato ainihin ku kalli bayina, atauni shu'uthan gubran, sun zo mun kai a cikukkuɗe ga ƙura, min kulli fajjin amikin, daga sassan duniya daban-daban. Ushhidukum anni karkafartu lahum, Allah ya ce ina gaya muku, ina ba ku shaida, lalle ni na gafata musu gaba ɗayan su, duk wanda ya tsaya Arafa. Saboda haka shi yasa an ka je Arafa da ka dawo kamar ranan da mahaifiyarka ta haife ka a aikin haji. Allah ya sa mu dace. Hadha aidan naw'un akhar min an-nuzul, wannan wani nau'i ne daban na sauka. Yanzilu rabbuna ashiyata Arafa, Allah yana sauka a wato ainihin wannan Arafa, ila sama'i duniya, zuwa ga saman duniya. Kama annahu yanzilu fi kulli lailatin min layali sana, kamar yadda yake sauka a kowane dare daga cikin daren wato ainihin shekara, shine yabqa sulusul laylil akhir, a lokacin da aka kai 1 bisa ukun dare na ƙarshe. Wa hadha min lutfihi bi ibadihi subhanahu wa rahmatihi bihim, wannan yana gwada mene? Wato ainihin taushin Allah ga bayinsa ta hanyar da su roƙe shi zai ba su. Wale cewa qaulin nazim rahimahullah jalla, ya'ani ta'azama qadruhu, Allah girmansa ya girmama, wa sha'anuhu, da kuma ai da sha'aninsa, an nukayyifa aw na'lama kayfiyata asma'ihi wa sifatihi, ta hanyar da wato ainihin mu kamanta yadda yake ko mu kamanta yadda sunansa da kuma siffansa yake. Wa minha nuzul, daga ciki akwai sauka. Fa nahnu nusbitu an-nuzul, Allah madaukakin sarki muna tabbatar masa da sauka, wala na basa kaifiya, ba ma duba yanayin yadda yake sauka, kasa'idi sifati, kamar yadda sauran siffofinsa suke. Fan nuzulu ma'lumun, saboda haka saukan Allah sananne ne. Wa ammal kaifu, amma yaya Allah yake sauka, fa huwa majhulun, wannan wato ani ba wanda ya sani. Kama kala Malikun, kamar yadda Malik ya faɗa rahimahullahu ta'ala anil listiwa'i, kamar yadda Allah ya faɗa a babin, kamar yadda Imam Malik ya faɗa a babin listiwa, ya ce alistiwa'u ma'lumun, listiwa'i sananne ne, wal kaifu majhulun, yaya listiwa'in yake wannan ba mu sani ba. Wa hadha fi sa'iri sifat, wannan haka yake a sauran sifofi. Qawluhu alwahidu, faɗin sa na Allah shine alwahidu, yana nufin shi ɗayan ɗaya ne, fi asma'ihi lahi, a sunayen Allah jalla wa ala wanda yake mabuwayi maɗaukaki. Fa huwa subhanahu alwahidul ahadu, Allah shine ɗayan ɗaya guda ɗaya, allazi la sharika lahu, wanda bai da abokin tarayya, fi zatihi, a zatinsa, wala fi asma'i, ko a sunayensa, wa sifati, da siffofinsa, wala fi af'alihi, ko a ayyukansa, wala fi ibadatihi, ko a wato ainihin ibadarsa jalla wa ala, wanda yake Allah shine maɗaukaki mabuwayi, a wajensa ake nema. Malai ce qauluhu almutamaddi almutamaddahu, yana nufin ai almuttasibu bi sifatil madhi, Allah ya siffantu da siffa na yabo, wal kamali, da cikan kamala. Saboda haka shi yasa shi Allah maɗaukaki a wajensa ake nema. Wanda ya kasa fahimtan Allah shi ake nema a wajensa, to shi ke dagewa wajen damfara da cin amanan jama'a. Ai kaga wani shehu daga cikin shehunai, wani shehu, Shehu Makwarari, Shehu Makwarari a Kano, wanda ya ta kwarara sharri mashaglawan tarayun akan sai an kama shi. To kaga yadda Allah madaukakin sarki ya kwararo masa mai na jarrabawa. Shehu Makwarari Allah ya kwararo masa jarrabawa, saboda aka yi shiga cikin jarrabawa ya kwararo wa mutane damfara. Shehu Makwarari ya kwararo damfara a jiya, kuma cikin hikima na Allah, Allah ya sa an kwarara da shi zuwa ina? Zuwa prison, gidan yari.
Iyi, harƙalla ce ta gwamnati. Yawa, wato shi yasa nake gargaɗi, ina gargaɗi wa 'yan siyasarmu da hukumominmu, ku kiyayi kanku da malaman sunna. Na rantse muku da Allah, malaman sunna bayin Allah ne. Ko da akwai wasu kurakure da kuke ganin muke yi, wallahi tallahi Allah na son mu. Yawa, ka kiyayi kanka. Duk abin da muka yi shi in bisa kuskure ne, ba ganganci ba, wallahi daga kan bayin Allah na ƙwarai da dabbobi, kai manzo Allah ya ce hatta kifin da yake cikin ruwa suna nema wa malami mai karantarwa gafara. Shi yasa baka taba malamin Allah ka zauna lafiya. Gargaɗi ne gare ku. Kun ga yadda makwarari Allah ya kwararo masa jarrabawa, kaga yanzu yadda ya kwarara a ina? A prison, yana can gidan yari, ya kwarara ta can. So saboda haka 'yan siyasa, ku shafa kanku ruwan sanyi. Matsalar addini, rigimar addini ko rigiman wani malami da wani malami ba naku ba ne, ba ruwanku. Ku je ku yi siyasar ku. Saɓani tsakanin malami da malami an saba shi tun a baya. Gaskiya idan ta zo muku, ku yi riko da gaskiyar nan, ku kiyayi zigin wa malaman damfara, ku kiyayi zigin malaman 419. Ai satin da ya gabata nake faɗanci, duk wani malamin ɗariƙa da kake kallo, duk wani malamin ɗariƙa da kake kallon sa, mayan kuɗi ne, kuma akan kuɗi da ɗaiɗai ne a cikin su wanda ba abin da ba zai iya ba. Wannan jarrabawan ita take neman ta ci malaman sunna. Maitan kuɗi, san duniya, komi dai kuɗi, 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 ya dai za a yi kar dai a ji kunya, wai kar a ji kunya. To wannan shine problem din mala. Saboda haka malaman ɗariƙa, shehunan ɗariƙa dai ana ta abun kunya. Dama tarihi ne, tarihinsu ne. A kamanta ne, Shehu Tijjani mai Tijjaniyan gaba ɗaya, ai asalinsa ɗan damfara ne. Jebun kuɗi ya haɗa, aka kama shi, aka zabge shi, aka zane shi, aka kore shi a gari. To tarihin na maimaita kansa. Ana haka aka zo wani shehu daga cikin shehunan su aka zo ake zargin sa da yunkurin me? Yunkurin ku. Akwai ɗa daga cikin ƴaƴan Shehu Tijjani da ke kiransa da suna Ahmad, ya taɓa yunkurin ku a yankin ina? Jazair, aka kama shi, aka kashe shi. To kaga labarin yana maimaita kansa. Yanzu kuma ga mene? Ga makwarari ya kwararo. Makwarari ya kwararo abin da yafi mene? Yafi ƙarfin cikinsa. Ƙarshe da ya kwararo, to yanzu ya kwarara zuwa ina? Yana gidan yari. To abin alfahari shine malaman sunna suna zuwa gidan yari ne akan faɗin gaskiya ko faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Mu ba mu malaman sunna, hikima da albarka da Allah madaukakin sarki wa rayuwarmu shine duk wanda ka samu a tarihi malamin sunna ko ya mutu a prison irin su Ibn Taymiyyah, to zaka samu gaskiya ne da faɗa da gwamnati akan me? Akan abi Allah yasa aka kai shi. Amma Allah ba akan kuɗin mutane ba. Wannan muna godiya wa Allah akan wannan. Shine muna godiya wa Allah akan wannan. Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa rahama, an kai shi prison ne akan fada da zalunci a lokacin Abacha, da faɗin gaskiya da rashin tsoro. Akan wannan aka kai shi prison, har aka masa alluran mene? Poison, har idanunsa ya samu matsala. To wannan tarihin mu kenan, malaman sunna haka suke. Sheikh Albani Zaria an kama shi ne ya tafi gidan prison domin fada da ƙarya da kuma fada da zalunci da kuma danne masa hakkinsa da aka yi, da ƙoƙarin hana shi yin ibada a lokacin da ya dace. Kuma da suka kai shi sai da suka yi nadama, sai da suka yi nadama. Saboda Sheikh Albani Zaria yadda ni yake burge ni bai da ganganci ba, a ko da wasa shine in ka masa zai ma yawa, in dai ka masa ganganci akan addini zai maka. In kana ta haukanka ne da sauransu, akwai abubuwan da bai kula ka yawa. Shine To kaga Sheikh Albani Zaria ya je prison ne na ɗaya da na biyu, kusan duk akan mene? Duk akan addini ne. Wallahi ba akan kuɗin wani ba ne, ba akan ya ci filin wani ba ne. Ko dai ba akan kuɗin addu'a na tsubu ya je ba. Yawa. Ka dawo dakta namu. Dakta ya tafi prison a matakin farko ne saboda sharrin malaman gwamnati da suka masa sharri. Aka je gidan sarki, daga nan aka tura shi, aka je ina, aka kai shi prison. Haka na biyu, tafiyansa prison na biyu da na uku da na huɗu, duka akan menene? Duk akan hidiman addini ne. Wallahi mun gode wa Allah. Kai ahlus sunna, wallahi ku yi alfahari da wannan. Allah ya mana ni'ima. Duk malamin mu da aka kama shi, to za a kama shi ne ko wajen faɗin gaskiya ya kuskure ma wani a kama shi, ko a masa sharri a kama shi, ko a samu azzalumar gwamnati da ba ta son gaskiya ya gaya mata ta sa a kama shi, ko akan wani abu na addini ya fitar da shi na aƙida a sa a kama shi. Duk akan wannan ne muke rigimar mu. Amma wallahi zai yi wuya ka ji malamin sunna wai saboda ya je ya karɓi kuɗin wani addu'a na tsubbu an zo an kama shi. Zai yi wuya ka ji malamin sunna saboda mene? Saboda ya ci amanan gwamnati, ya ebi filayen gwamnati ya sayar, a je a kama shi. Ah, babu wannan. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya tsare malaman sunna daga damfara. Godiya ya tabbata wa Allah. Yawa, saboda haka makwarari makwazari aje can a ta kwarawa. EFCC tana nan tana jiran ka kuma daga baya. Kayan gwamnati ne ai. Yawa, kayan gwamnati ne. Saboda haka ɗaliban ahlus sunna, ku gode wa Allah, ku gode wa Allah. Duk malamin da kuka ji an kama ko ɗalibin ilimi an kama shi, to izza ne kamunsa, saboda addini aka kama shi, ba saboda damfara ba. Mun gode wa Allah. Wannan hikima ne na Allah madaukakin sarki da kyauta da yawa malaman ahlus sunna. Saboda haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Mun gode wa Allah. Ya mun gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ya Allah, muna ma godiya akan wannan. Shine saboda haka yan dariƙa dabara ya rage mai shiga rijiya. Yau yan ɗariƙa da mummunan bakinsu, ya kake ji inda a ce maka jarraba wannan zargin nan ma wani malami ake yi, na malamin sunna mai karantar da sunna? Da ko ta ina zaka ji wu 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 suna ta kai. Yawa, kama da yake nasu ne, ka ji gum, munafukai. Wallahi malam, gum kake ji, bakinsu ya mutu. Makwarari ya kwararo musu tsiya, makwarari ya kwararo abun kunya, makwarari ya kwararo abun zagi, makwarari ya kwararo abun mene, abun kunya wa dariƙa. Yawa, to haka za ku ta jin kunya. Ku bi Allah kawai, ku dawo cikin sunna. A sunna ba damfara, a sunna ba tsubbu. Kaga ka huta. A sunna ka yi gaskiya. Kullum magana da muke yi kenan. A sunna ka nemi sana'a. Shine inda da sana'ansa bai dai kai shi cin kayan wasu. A sunna ka ɗebi rayuwar da zaka iya. Annabi mu bai tara motoci da yawa a gidansa ba. Yawa, bai tara raƙuma da yawa a gidansa na hawa ba. A'a, ka ebi rayuwar da zaka iya. Ku kuke eba wa kanku abin da ba za ku iya ba. Yawa, dan ga dalilin da za a ce wai malami sai ya tara motoci uku a gidansa, da na matansa da nashi da na kai yaransa makaranta. Ta ina zai samu kuɗin mai ɗin? Ka ce mun dole a yi kwaram. Yawa, wallahi malam, dole a yi kwaram malam. Ya ebo rayuwar da ba zai iya ba. Wallahi taɗi muke da wani malami, I am sorry to say, wani malami muke taɗi da shi. Wani bawan Allah ne, lokacin ya zo kamar shekara 4 ne. Wani malami ne cikin malamai ya zo garin nan ziyara. Lokacin da je na same shi muka gaisa, to sai muke taɗi da malamin. Sai malamin mun je mun gaisa da shi, sai akwai wani mai kuɗi a garin nan, sai turo masa da sako, yana ce gobe zai tafi, sai turo da sako. Da ya turo sako, ina zaune a wajen, sai zare wani abu kuɗi, sai ban nace masa a'a, nace masa malami ba na cin irin wannan kuɗin gaskiya. Yace eh, nace masa yi. Yawa, nace masa ai ni duk kuɗin da ya shafi sadaka sadaka ne, nace masa ba na ci ne. Yace mun to kai ma'asumi ne? Nace a'a, ni ba ma'asumi ba ne.
Ni kuɗin sadaka bana cin sa, kuma kuɗin mai kuɗin da ban yadda da harkar sana'arsa ba bana karɓa ni. Wallahi, wallahi, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kyauta ka bani, wallahi ban yadda da sana'anka ba bana karɓa. In ban yadda da sana'anka ba, a take zan maka nasiha in gaya maka ban yadda da shi ban ka matsa zan ce maka bana karɓa, ka matsa zan gaya maka. Ce maka to ga dalilin da yasa ba zan karɓa ba. Mun taba haka da wani matashi mai ƙoƙari, yana son addini, amma yana zaune ne a shagon sayar da sarar da taba a garin nan, ai kun sani. Yana son addini sosai, yakan zo har waje na ya kawo min ziyara shago. Ana ya zo ya same ni, ya zo da 20,000 sai ya bani. Yana ce masa, wannan kuɗin na menene? Ce masa, ka sani ba na cin sadaka ne. Ya ce, a ba sadaka ba ne, ya bani ne dai kawai haka kawai da ɗan sa data da sauransu. Na ce masa a'a. Na ce masa aka riƙe kuɗinka. Ya ce, malam, ba fa roƙa na kai ba, na baka ne. Na ce masa a ba zan karɓa ba. Ya ce, me yasa? Na ce masa ka riƙe kuɗinka. Da ya matsa na ce masa, to in kana so zan gaya maka. Na ce masa, ka yi haƙuri, ba zan karɓi kuɗinka ba, saboda gaskiya a neman ka akwai hauma hauma a ciki. Sai masa, sana'ar ka shine kana har yanzu na taba maka nasiha, nace maka ka ji tsoron Allah, ka bar shagon sai da taban nan, ka bari, ka bar, ku daina sadar da taba. Muguwar sana'a ce, yawa sana'a ce ta haramu. Ya zaka je ka yabo kuɗin taba ka zo ka yaba mun? Bai yiwuwa. Yawa ya ce masa ka yi haƙuri. To dalilin da yasa duk wani kyauta in ya fito daga hannunka ba zan karɓa ba kenan, ko na menene ba zan karɓe shi ba. Wallahi mutumina ne sosai. Na shi shayi masa magana, nace masa ka canja sana'a, ka bar wannan sana'a, ka ji tsoron Allah ka bari, wannan mummunan sana'a ce. Yawa. To haka ya juya da kuɗin sa ya tafi. To shine yadda muka yi da malamin. Yace mun baka ci. Nace kai ma'asumi ne? Nace masa ni ba masumi ba ne, amma dai wannan kuɗin, irin wannan kuɗin gaskiya dai bana karɓa. To shine abin da ya jawo taɗin, shine sai yake cewa, ya ce wallahi ka samu akan ka ma sauƙi. Yace wani lokaci kuma muna ganin laifin ku ne a wasu abubuwan. Wallahi da bakin sai yake faɗa. Yace to rayuwa ne malam, mutum an ɗaura maka rayuwan da yafi ƙarfin ka. Yace kamun analysis ka gani malam. A lokacin yana PhD holder ne. Yace rayuwa ne malam, kana ɗaukan kuɗin da bai fi naira 500,000 ba ko 600,000. Ka ɗebo rayuwar da ba za ka iya ba. Yace lissafi na gidanka kawai, kana da motoci uku a gida, ga naka, ga na matanka, ga na kai yara makaranta, ga janareton gidanka. Yace a iya mai kawai ka yi lissafi ka gani, a ƙaramin lissafi a sati shine ka sha man 40,000. Rayuwar da wasu malaman yasa suke komawa kwaram da bibiyan 'yan siyasa nake son gaya muku. Wallahi matasa masu tasowa, masu matasan malamai masu tasowa, ku shafa kanku ruwan sanyi. Ka ɗauki rayuwar da zaka iya, ba wani ƙarya a ciki, ba wani ƙarya a ciki. In kana da shi ka, in baka da shi ka hakura. In keke Allah ya mallaka maka saka na malami, gara ta kaje. Manzo Allah fa jaki yake hawa. Kuma da na so a lokacin ba technology mota a duniya, wallahi Allah zai sauka masa da mota daga aljanna, wallahi na sauko da ita. Amma jaki ya hau, in ya hau jakin ma yi goyo. Ya ce mun ka ce mun naira 40,000 a sati da ta mutu, albashinka naira 500,000, 40,000 40 ku ce mun su huɗu a wata, muna da sati huɗu ai. Nawa nawa zai kama? 100,000 nawa? 40,000 sau huɗu, 160. Iya mai, iya mai 160, banda faci, banda wane ne, banda buƙata. Ga mota da ka iya tashi, baka da lissafin da ta saka lissafin 10,000, 20,000, 5,000. Yanzu shi yafi komi sauƙi, 50,000 man ta dauro. Expensive na iya mai kawai na gidansa 160,000. Kana ɗauka albashin da bai kai 600,000 ba. To ka ce mun a cikin 500,000 a matsayinka na mai albashi, matsala an cire 160,000, saura nawa? Saura 340. Kana da mata uku, kana da yara 18 ko 20. Eh, kaga akwai cakwakiya malam. Dole sai an saba lamba fa. Kuma ba sa noma, shi ba zai je noma ba, ba kuma zai yi sana'a a ganshi yayi nan yayi nan yana buge-buge, a'a shi malami ne, ana ya malam, ana hura masa kai, yana karɓar sadaka, yana sawa aljihunsa. Iya wannan shine abin da suke buƙata. To ka gaya min dan Allah, ta ina da rayu lami lafiya?
Albashinka, bukatarka na rayuwa ya fi ƙarfin mene samunka. A yau a gidan da ake da mata uku da yara 20, a ƙaramin lissafi shine duk rana ka samu gidan sai an ci 10,000. A yanzu abinci da ya sauƙi kenan. A ƙaramin lissafi fa kenan. 10,000 ba zai ɗauke su ba. To muƙaddara, to mu ce masalan 15,000 a duk rana. To sai kai lissafi ka gani, 15,000 so 30, kaga ta ina zai riƙe gidan. 450,000. To ka ce mun ga 450,000 ga 160, nawa? Ka ga yafi ƙarfin albashin wannan fa, banda bukatansa. Kuma suna so su sa kayan alfahari, hulansa ma yana buƙata ne saka irin na minista da irin na gwamnoni wanda suke shiga. 610,000, kuma albashin bai fi naira 500,000 ba ko 400,000 da wani abu ba. Da Allah ka ce mun ta ina za a rayuwa haka? Ga kuɗin makarantar yara, ga jinya ya kewayo, ga kuɗin omo, ga ɗinke-ɗinke da suke na alfahari da sauransu. To kaga wannan abu shi ke sa su maula shi ne. To ka gani, to wannan abun shi yake sa su maula, ba wani abu ba. To me zai hana a lokacin da ka duba ka ga rayuwar ba zai yi a haka ba, ka ɗauki wanda za ka iya, sai ka sauka? Motocin nan guda uku ne, sai ka tattara su, sai ka sayar, sai ka bar ɗaya. ‘Ya'yanka ba sai ka bar mota na alfahari a gidan ba. ‘Ya'yanka dole sai ka saya musu motar da za ka kai su makaranta. Kai waye? Kai minista ne kai? Eh, su dandala su je da kafansu su koyi rayuwa. Yawa in ba zai yiwu ba, expensive ya ragu maka. In zaka tafi wajen aiki, ka dinga shiryawa da wuri, ka je ka juye suka wuce. Kaga ai rayuwan ya sake raguwa kaɗan. To har a kullum ba sa duba wannan. A'a, in suka riga suka hau wancan matakin, to baya kaunan a ce ya sauka irin na 'yan siyasa ne, saboda kar a ce mene wane ya faɗa a kwata a cikin anguwa. Kai yanzu fa malam fa shi ma fa bai gane komi fa. To wannan abun sai ya koma mene yana damunsa. To wannan rayuwar ita take samu a cikin bala'i, ba wani abu ba. Ku ɗauka wa kanku abin da za ku iya. Duk wanda Allah bai mallaka masa abin da zai rayu da shi ba na babban rayuwa, baka da hali, ka hakura, ka sama kanka sauƙi, ka sama wa kanka salama mala, zai fi ma sauƙi. To wannan shine. To a lokacin ne shine muke magana da shi, nake ce masa ni irin wannan kuɗin gaskiya a'a. Yawa kana dan zaune lafiyanka, kana dan buge-bugenka, ka je kai leburancin ka, ka samu dan daidai, ka ciyar da kanka halal, ka zo ka fara yaba wa kanka yaɓe-yaɓe, ka ebo, ka zo ka yaba masifa wa kanka. Shine. To wajibi ne, dole ne mutum ya duba mene, ya duba hanyar neman sa. Yawa ka duba hanyar neman ka. Ina faɗan wannan saboda matasa masu tasowa su yi hatara. Ka iya wa cikinka, ka ebi rayuwar da zaka iya. In jarrabawa ya zo ba inda ka iya, wannan daban. Amma ka ɗauka wa kanka rayuwar da zaka iya. Ku daina ɗebar rayuwar ƙarya wanda ba zai yiwu ba. Ba inda musulunci ya ce wai ba za ka yi malanta ba sai ka tara manyan riguna. Babu inda aka faɗi wannan magana. Ba inda aka ce malanta ba zai yiwu ba sai da manyan, sai da motoci ya cika gidanka. Ba inda aka yi wannan. Duk wannan alfahari din a gidan 'yan siyasa da masarauta aka san shi, amma baya cikin malanta, baya cikin malanta wannan. Allah ya sa mu gane wannan kenan. So saboda haka muna godiya wa Allah, malaman Ahlus sunna ba sa kwararawa zuwa damfara. Malaman Ahlus sunna in kaga an kama su an kwarara su zuwa prison, to akan gaskiya ne, akan tauhidi ne, akan ma'anan hadisi ne, akan sun fassara hadisi ne, sun kawo wani sunna ne wanda mutane suka kasa gane shi. Amma makwarari ya kwarara ne saboda damfara. Eh, an kwarara da shi saboda damfara. Wannan shine. Allah ya sa mu gane, Allah ya fahimtar da mu gaskiya. Saboda haka muridai ku dawo, ya kamata ku tsaya ku yi tunani a ina da ku ɗauki addini muridai. Eh, addini a hannun yan damfara, malaman yan damfara, ɗaliban yan tsubbu. Ta yaya za a yi addini a haka? Malamai daga yan damfara sai malaman tsubbu, ta yaya za a yi haka? Allah ya sa mu gane.
Allah ka ci gaba da tona musu asiri ya Allah. Mu je karatu. Malam ya ce ila tabaqi dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu. Yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnahun khairan wa rizqan fayumnahu. Malam ya ce ila tabaqi dunya yamunnu bi fadlihi, wato ainihin Allah maɗaukakin sarki yana sauka zuwa ga sama mafi kusa, ita ce sama na ɗaya, ya munnu bi fadlihi, kuma yana kyauta da falalansa. Lokacin da zai yi magana ya ce akwai mai tambaya in bashi, akwai mai neman gafara in gafarta masa. Allah ya ce fatufraju abwabus sama'i, sai a buɗe ƙofofin sama, wa tuftahu, a kwaye su, a buɗe su. Allah Maɗaukakin sarki yana kusa da ya karɓi addu'anka wannan lokaci. Ya ƙulu, Allah zai ce ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ina mai neman gafara in gafarta masa, wa mustamnahun khairan, ina mai neman alkhairi dukiya, wa rizqan da rizqan da arziki, fa yumnahu, in bashi. Ina mai neman arziki in bashi. Saboda haka ba naka ba ne ka je kai ta bacci kai ta gwatti, tashi kai addu'a. Mu in muna da buƙata addu'a muke, ba damfara muke yi ba. Eh, addu'a muke yi, mu roki Allah mai sama mai ƙasa ya ba mu, amma ba mu kama damfara ba. Ba a damfara a aqidan Ahlus sunna, ba damfara. In kana neman damfara sai ina? Sai gidan dariƙa. A jiya da yau shi mai ɗariƙan ɗan damfara, malaman cikin ta ma damfara. Allah ya kyauta. Asharh, sharhi shine qaulun nazim rahimahullahu ta'ala, faɗin wato ainihin a wannan mawallafin littafi Allah ya masa rahama, ya ce ila tabaqid dunya, zuwa ga saman duniya, ay yanzilu tabaqil adna, Allah yana sauka zuwa ga sama na farko mafi kusa da mu, minas samawati, daga sama, lianna samaa sab'u tibaq, saboda sama tana da hawa bakwai. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, Allah ya ce ashe baka gaba yadda Allah madaukakin sarki ya halicci sammai guda bakwai, ba'dhuha fawqa ba'din, sashin suna saman sashi, fa yanzilu jalla wa ala, sai Allah ya sauka kaifa yasha'u, ta hanyar da ya so, ila sama'i duniya, zuwa ga saman duniya, yani as-samaa allati tali al-arda, saman da take bin ƙasa. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala ya ce yamunnu bi fadlihi, Allah yana yin falala, Allah yana kawo, yana yi, yakan yi falala wa bayinsa bayan ya sauka. Ai fa yaqulu subhanahu hal min sa'ilin, Allah zai ce akwai mai tambaya, fa wutiyahu, in bashi. Hadha mannun, wannan falala ne da baiwa, wa fadlun, da falala, min Allah, daga wajen Allah. Wai wannan cewa hal min mustaghfirin, Allah zai ce akwai mai neman gafara, fa aghfira lahu, in gafarta masa. Hal min ta'ibin, shin akwai mai neman tuba, fa atubu alaihi, in yafe masa. Kullu haza min fadlihi subhanahu wa ta'ala, wannan dukkaninsa yana cikin falalan Allah. Ya aridu ala ibadihi karamahu wa judahu, Allah yana gabatar da wato ainihin karamansa da kyautansa ga bayinsa. Walihaza yustahabbu lil muslim, saboda haka aka so musulmi ay yaquma akhiral layl, ya tashi tsake, ya tashi ƙarshen dare, hina yabqa sulusal laylil akhir, lokacin da aka kai ɗaya bisa ukun dare, wa ay yakuna mustayqidan, ya zamo ya farka, yusalli wa yaɗu Allah wa yastaghfira, yana yin sallah yana neman gafaran Allah, fa innahu waqtu qabulid du'a, domin lokacin karɓan addu'a ne. Wala yanamu fi hadha alwaqti, ba a so kai bacci a wannan lokaci. Wa yahrimu nafsahu, ka hana kanka samun falalan Allah. Wa yaɗu Allah, ana so ne kama ya fa'alu kasir min al-mahrumina, kar ka aikata kamar yadda wayanda da yawa suke haramta wa kansu wannan, alladhina yasharuna al-layl, wanda suke raya daren su a cikin hira. Fa iza sara akhirul layli, idan ƙarshen dare namu sai su yi bacci, hatta an salatul fajr, har sallar asuba ba sa samun yi, alal faridati, wanda Allah ya fallanta musu. Hadha hirmanun, ya ce wannan hana kai rahaman Allah ne, wal iyazu billahi, muna neman tsarin Allah akan wannan. Saboda haka ka nemi gafaran Allah, ka nema wa mamata gafara, ka nema ma waɗanda suka mutu gafara, dukkaninsu musulmi, ka nema kanka gafara.
A daidai wannan gaban ne akwai ɗaya daga cikin malaman sunna, ina ga wanda jiya Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa, Sheikh wane ne Kaura, something Kaura, na Sheikh Habibu Yahaya Kaura ko Sheikh Malam Habibu Yahaya Kaura, shugaban ina ga abin nan ne na JIBWIS ko ɓangaren Kaduna. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah kuma ya yafe masa kurakuransa. Mutum ne da ya ta ƙoƙari wajen karantar da addini da karantar da bayan Allah. To Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Kuma wani bawan Allah ma yake gaya mun cewa akwai ɗaya daga cikin shi ma malamai a garin nan wadda muke ta tabuza da su, muna yawan samun saɓani da su, shine Sheikh Malam Usman Giya, da shi ma akwai kanin sawai da Allah ya masa rasuwa. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya musu rahama gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu zunubansu, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba su hakurin rashi waɗanda suka rasa ɗan uwansu, Allah ya musu rahama. Wannan malami Malam Habibu Yahaya Kaura, Allah ya masa rahama. Shi ma Malam Usman Giya da ya rasa kaninsa, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah madaukakin sarki ya ba su hakurin rashi gaba ɗaya. Na'am, saboda haka malam ya ce ka nemi yafiyan wa, ka nemi yafiya a wajen Allah, sannan kuma ka roƙi wa, ka roƙi Allah madaukakin sarki ya yafi wa sauran mamata wayanda suka mutu. Saboda haka ya ce fa yanbaghi lil muslimi, ya zama wajibi ga musulmi ayyana ma mubakkiran, yayi bacci da wuri, wa yu'awwida nafsahu, ya sabar wa kansa wannan. Innama shay'u bil itiyad, malam ya ce ai abun sabo ne, kai ƙoƙari ka sabar wa kanka, li ajli ay yaquma akhir al-layli, dan ka tashi a ƙarshen dare. Fa iza awwada nafsahu hadha, in ka sabar wa kanka da haka, ta'awwadat, da ta saba. Amma idza awwadaha al-kasalu, amma idan ka sabar wa kanka, idza awwadaha al-kasala, idan ka sabar wa kanka wato ainihin kasala wan nauma da bacci, fa innahu yathqulu alaiha, wannan zai maka nauyi, hatta alqiyam li salati alfajr, hatta tashi ma na sallan asuba baraka iya ba. Fa yanbaghi li muslimin, ya zama wajibi ga musulmi, Allah tafutahu hazihi alfursa, kada ya bar wannan fursa na wato ainihin ɗaya bisa ukun dare ya zo, wa hazihi nida al-ilahi, wannan kira ne na Allah, wa ay yakuna hadiran, ya kasance kana nan. Wallahi jalla wa ala yaqulu fi wasfi ibadihi almuttaqin, Allah yana siffanta bayinsa ba su jin tsoron sa, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance kwanciyan su kadan ne cikin dare, wa bil ashari, a lokacin da mutane suke wato ainihin kamar lokacin suhur, yastaghfiruna, suna neman gafara kenan, can lokacin ɗaya bisa ukun dare can na ƙarshe kenan, lokacin da Allah yake sakowa. Wal mustaghfirina bil ashar, Allah ya ce da masu neman gafara a lokacin ina, lokacin can kusa da suhur. Falistighfaru waqtus sahari, gafara a lokacin mene, yin suhur, lahu maziyya, yana da wani bambanci da sauran lokuta, ala ghairihi min al awqat, ala ghairihi min al awqat, da kan wasu lokuta wanda ba shi ba. Saboda haka ya kamata mu kasance masu neman gafaran Allah madaukakin sarki akan ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sa mu gane. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala: fatufraju abwabus sama'i wa tuftahu, ya'ani tuftahu abwabul ijabati, Allah na buɗe kofofin amsa addu'a. Fa yanbaghi lil muslimi ay yaswa hazihi sa'a, ya kamata musulmi yayi ƙoƙari ya raya wannan lokaci, wa an yastaghfira, ya nemi gafara, wa yatuba, ya tuba, wa yas'ala, yayi tambaya. Fa inna abwabal ijabati maftuhatun lahu, domin kofofin wato ainihin karɓan addu'a buɗaɗɗiya ne a wajen Allah. Fahiya fursatun azimatun, wannan fursa ce wacce take mai girma. Wannan kenan. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala, faɗin wato ainihin shi mai mawakin da yake cewa, ya kula yake cewa: ala mustaghfirun yalqa ghafiran, ina mai neman gafara in gafarta masa. Ala adatu tanbihin, ita ala adatu tanbih ne, ya'ani tanabbahu lima sayuqal. Allah yana kamar na faɗakantar da mu ne akan abin da da a faɗa. Yalqa ghafiran, ina mai neman gafaran dan a gafarta masa a lokacin. Ma'khuzun min qawlihi man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Yace mala ya faɗa wannan magana ne da faɗin manzon Allah da yake faɗa, Allah ya ce wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. Saboda haka lokaci ne neman gafara, kar mu yi wasa. Wa qaulun nazim rahimahullahu ta'ala ya ce wa mustamnihun khairan, ya'ani ay man yatlubul manha, wa ke neman al'ata, kyauta a wajen Allah, wa ke neman arziki a wajen Allah. Man yas'alullaha mimman yasha'u min alkhairi, wa zai roki Allah na arziki abin da yake so Allah ya bashi.
War rizqi, da arziki. Wa ayyu hajatin min hawaijiha, wa ke neman wata buƙata daga cikin bukatu, Allah ya biya masa. Wa hawaijin nasu takhtalif, bukatun mutane ya sha bamban. Fa yas'alullaha ayyu hajatin fiha khairun, saboda haka ka roki Allah duk wata buƙata da ka sani na alkhairi a wannan lokacin, Allah zai amsa. Fa inna Allah yu'tihi fi hadhihi as-sa'a akthara min ghayriha, Allah zai baka a wannan lokacin fiye da lokacin wani lokacin da yake bayarwa. Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka wadata mu da tashi domin roƙonka a daidai wannan lokaci. Wallahi jalla wa ala qaribun mujibun yaqbalu tawbata, Allah na kusa na amsa addu'a kuma na karɓan tuba. Wa yaghfiru dhunuba, na gafarta zunubi, fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Walakin tujadu awqatun laha khassiyya, sai dai akwai lokuta wanda suke keɓantattu, takunu ijabatu fiha aksar, a lokacin Allah ya fi karɓan addu'a. Mislu hadha alwaqti, kamar lokacin wannan lokaci, ƙarfe 4 zuwa 4:30 zuwa 5, kafin a kira sallah mene asubahi kenan. Saboda haka kama tujadu ahwalun takunu al-ijaba fiha aqrabu mislu halis sujudi, kamar da akwai wani hali da aka fi samun Allah ya fi karɓan addu'a shine lokacin sujjada. Kama fi qauli ta'ala, kama fi qauli rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih wa huwa sajid, ya ce mafi kusancin da bawa yake samu tare da ubangijinsa shine lokacin da ya sujjada. Saboda haka sai ce fa aksiru du'a, ku yawaita addu'a a cikin sa. Ayyutilu haka kuma wa misalu halis safar, kamar misalin lokacin tafiya. Manzo Allah ya ce yutilu safara ash'asa akbar, mutun ya tsawaita tafiya ga kansa a ciccikuɗe ga kura, ya muddu yadayhi, yana daga hannunsa zuwa sama. Wa mislu halid darurati qala ta'ala, misalin lokacin da mutum yake cikin kunci, Allah ya ce aman yujibu mutarra iza da'ahu, wa ke amsawa idan mutum ya shiga tsanani? Wa ke amsawa idan ba Allah ba? Idan ka kira shi zai amsa maka abun nufi. Qaulin nazim rahimahullahu wa rizqan fayumnahu, ay fa kaifa yasuddu al-insanu an hadha wa yanamu. Yayi za a yi Allah na cewa ina mai roko in bashi, kai kuma ta yaya zaka je kai ta bacci? Ma za yastafidu min fudulin naumi, me mutum zai karu da shi na sauran baccin? Kaifa yaghfalu wa yalhu, ya za ya gafala ya sanya wasa ma al fadaiyati, tare da mene? Tare da internet, tare da mene? Tare da satellite, wal internet, da internet. Wa yajlisu ma'suran shakhis al basri, ya zauna yana zaune idanunsa ko kyauta baya, la yataharraku ma hadha as-sanam al khabis, baya motsawa tare da wannan gunki mai muni, shine gunkin TikTok, gunkin Twitter da sauransu. Wala yamallu, baya gajiya, wala yata'abu, baya jin ya gajiya. Wa yu'ridu an rabbi, ya kauda kai zuwa ga Allah. Yu'ridu an hadha alkhair, ya kauda wannan alkhairi alkasir mai yawa, alladhi huwa bi ashaddil hajati ilai, wanda shi na da bukatuwa zuwa gare shi. Fa inna la gina bihi anillah, dan babu wanda isa wadata daga Allah jalla wa ala, tarfata ainin yalla da kiftawan ido. Fa kaifa yu'ridu al-insanu an hadha wa la yatanabbaha lahu, ta ya dan adam zai kauda kai baya fadakantuwa kan haka? Saboda haka malam ya ce aw yadhhaba madhhab al-jahmiyya, ko ya wuce mazhab al-jahmiyya, wal mu'tazila, mu'tazila, wal asha'ira da sha'ira, fa yukazzibu, sai ya karyata wayannan abubuwa. Wal iyazu billahi, muna neman tsaron Allah, bi hazan nuzuli wa yanfihi, akan wannan hali da mutum da ya samu kansa akai na korewa Allah sauka daga sama ko ya kore shi gaba ɗaya, wa yatahawanu, ko yi sakaci da shi. Haza ashaddu min alladhi yuridu, wannan yafi tsanani akan wanda yake kauda kai, wala yanfi, baya korewa, walakinahu yuridu wala yatanabbahu lahu, sai dai shi baya fadakantuwa kan lokaci ne mai tsada. Saboda ka su masu karyata sun karyata babu ne, kai kuma ka karyata ta hanyar kauda kai baka yi. Saboda haka mu dage da tsayuwa, Allah madaukakin sarki ya ba mu iko. Walau anna waqtan min al-awqati fihi tuzi'u nuqud, ya ce da ka samu akwai wani lokaci a irin wannan lokacin ana raba kuɗi, aw tuzi'u darahim, ko ana raba dirhami ko riyal, aw futiha fihi babu musahamatin fi sharika, ko aka buɗe ƙofa na sanya shiya a cikin wata kamfani, wannasu yarjuna fiha rib, mutane suna fatan riba. Ala tarawna nasa sani'un, baka ga mutane suna tashi ba cikin dare, mutun ya tashi yana crypto har gari ya waye. Bal hadasa an qatala ba'dhum ba'dan min az-zihami li talabi dunya, mutun nawa aka kashe wajen karɓan rugun tsimi da cinkoso wajen karɓan kuɗi? Mutun nawa suka mutu a wajen raba omo ma? Alfaniya wacce take karewa, allati qad tahsul wa qad la tahsul, da yiwan a same ta da yiwa ba za a samu ba. Wa in hasalat rubbama takunu sharran wa wabalan ala sahibiha, in ma ta samu da yiwuwar ta zama sharri da bala'i ga mai ita. Wa rubbama takunu hadhihi musahama muharrama yadkhuluha riba, da yiwuwar ka samu wannan kasuwanci ma da suke ƙoƙarin shiga ta haramun ne, riba ta shiga shi yanda yake ƙoƙarin shiga, yake ƙoƙarin saya. Wa rubbama takunu min al-maisir, da yiwuwar ya kasance harka ce ta lido, Wal qimar, da kuma caca. Kuma haza yatanafasuna alaiha, tattare da aka mutane suna mene? Suna kai kawo akanta, suna shiga mene? Bonus, suna shiga harka na crypto na haramun. Wa yaktatiluna, suna faɗa ma akan haka. Wa yatuna mubakkirina qabla bada'i bi zaman, bada'ati bi zaman, da su fara buɗewa da sassafe kafin a fara da wasu lokuta. Li'anna kulla wahidin yuridu an yasira qariban min mahallil ard, dan kowa yana fatan ya samu wannan abin duniya. Wala yakunu ba idan ba zai zama a baya yake ba, ba zai zama nesa ba, kowa na kusa. Ran da aka ce za a juya coins, ya kake ji?
Cikin dare kowa ta gare ke nema.
To amma ba iya tashi cikin dare a yi sallah sai Ramadana. Allah ya ganar da mu. Yace fa idza kana hadha min fi amri dunya, idan wannan al'amarin duniya ne, fa kaifa yuridu an amri al-akhirati alladhi la yahtaju ila ziham? Yaya ba za ka kai kawo akan lamarin lahira wanda babu cunkoso a kansa ba? Wala madmun alkhairi lahu fihi ga'ilatun, kuma babu abin da ta kunsa na alkhairi yana da yawan gaske. Walaysa fihi zihamun, kuma babu turereniya a ciki. Wala munafasatun, babu kai kawo a ciki. Wala aswatun, babu sauti da hayaniya. Wala mughalabatun, babu wani yarin jaye ni. Fa kaifa yuridu al-insanu an haza? Ta ya mutun zai kauda kai akan wannan, ya sabu ila ma la yadri anhu, ya tafi zuwa ga abin da bai san shi ba? Hal huwa khairun am sharrun? Shin wancan din sharri ne ko alkhairi ne? Sharri ne. Wa huwa ila sharri aqrab, kuma yafi kusantuwa zuwa ga sharri fi haza zamana, wannan zamanin, alladhi asbaha fi kaseer minan nasi la yubali bil halal wal haram, wanda da yawa daga cikin mutane ba sa damuwa da halal da haram, ba sa damuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ji kan shan Mahmud Gumi, cancan giya ɗebo ɗumbun dukiya, ya zo ya same shi ya ce masa ba na so, ba na buƙata, baran karɓa ba. Ya ce saboda a cikin neman ka akwai haramu. Wannan su ne malaman Allah. Malam, kuɗi da ake kiransa da suna kuɗi da dukiya da tirelan shinkafa ko tireloli ma, ya ce ba na buƙata. Ya ce saboda a cikin dukiyanka kana harka da mene? Da kamfanonin giya. Yaƙi sanadin da caccan giya tuba kenan. Amma masu kuɗin mu malam, a zo ana ɗaukan kuɗi ana baka, baka bincike akan sana'ar mutum, ba ruwarka. A ka manta daga cikin ulama'u tumbuna, ulama'u capacity a garin nan, wani me ya ce? Yace idan barawon gwamnati ya je yi sata, ya ebo kuɗin gwamnati, EFCC suna neman shi, ya gudu, daga baya ya zo ya sha, ya zo ya ɗauki wannan kuɗin ya baka ka ci, kai ba ruwanka. Haka ya faɗa fatawa. Ya manta da Abubakar an je an karɓo kuɗin haramun aka bashi ya ci, ya sa hannunsa ya aman abincin ya zubar. Abubakar ya yi haka. To amma ulama'u capacity suka ce idan an baka ka ci, barawon gwamnati ya sato kuɗin al'umma ya baka, kai babu ruwanka, wai ba za a tambaye ka ba. Ko? Za mu je gaban Allah. Za mu je gaban Allah. Kai ba za a tambaye ka ba ka ci ko? Fatawan shedan. Fatawan shedan ne mana malam. Ka iya kanka. Wallahi ka iya kanka. Manzon Allah ya ce kullu jasadin nabatat bil haram fal jannatu alaiha haram. Dukkanin fannaru aula biha, kai fannaru aula biha. Duk jikin da ta ginu da haramun, ta bubbugo da haramun, to aljanna ita, wuta ita tafi cancanta da ita, ba aljanna ba. Saboda haka yayin uwa mu mai da hankali. Allah ya sa mu gane. Fasharru wal fitnatu azimatun bil amwal al'an. Malam ya ce sharri da fitina na dukiya a wannan lokacin bala'i ne. Wa min hadha yataqatalu an-nasu alaiha, akan wannan mutane suke fada da junansu. Wa ammal furasul azimatu ma Allah jalla wa ala akramal akramina, amma fursa da dama da Allah ya bayar mafi karamci, wa ajwadil ajwadina, mafi kyawun kyauta, wa rahmar rahimina, mafi rahaman masu rahama, haza alladhi la yastaghni ahadun an tarfata anhu tarfata ainin, wanda ba wani mutum da yake wadatuwa da shi yadda da kiftawan ido, mutane ba su damu da shi ba. Ka kaifa yaghfuluna an hazihi fursa? Ta yaya za a yi mutane suke gafala akan wannan fursa allati fataha Allahu lahum, wanda Allah ya buɗe musu? Walam yatlubu minhum an yasharu al-layla kullahu. Allah fa bai nemi ku tsaya duk dare ba, ya ce kawai ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. Bal wa subhanahu yanzilu akhiral layli qabla al-fajr. Allah kawai na sauka ne ƙarshen dare kafin a kira sallan alfijir, sallan asubahi. Law lam taqum illa qabila al-fajr, da dai kasance baka tashi ba sai can kusa da sallan asubahi, bi daqa'iqin, da minti 1 ko da minti 5, li tashhad hadha al-mashhad al-azim, dan ka zo ka ci wannan lokaci mai tsada, da ka samu albarka mai yawa. Wa idza bakkarta fa huwa abdal, in kai da wurwuri ka samu awa 1 ko kuma minti 30 kafin wannan lokacin ya zo, ka samu alheri mai yawa. Fala tufawwit hazihi al-fursa al-azima, kada ka kauda wannan fursa mai tsanani mai girma akan ka, wa takfal anha, ka kauda kai akai.
Faruba ma yakunu haza akhir hayatika, da yiwuwar wannan ya kasance a ƙarshen rayuwarka, wala tudriku fil mustaqbal, ba za ka iya samun sa a can gaba ba. Fama dumta fi zamanin imkan, matuƙar kana lokaci na dama, wa ma dumta farigan, kuma ya kasance kana da lokaci an gaira mashgulin, baka aikin komi, fala tudayyi hazihi al-fursa al-azima, kada ka dinga kashe wannan lokacin ka mai girma din. Ya kasance sati ya zo ya wuce baka tashi ko so ɗaya ba, akwai barna a ciki. Allah ya ba mu iko. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala yaqulu ala mustaghfirun, ina mai neman gafara, ay mustaghfir huwa talibul maghfira, mai neman gafara. Al maghfira haza min asma'illahi ta'ala jalla wa ala, sunan Allah ne maɗaukaki. Wa huwa subhanahu allazi yasturu dhunub, Allah shine wanda yake suturta zunuban mutane. Wal ghafru ma'anahu as-satru, al ghafru shine as-satru, rufewa. Ay yasturu dhunuba bil afwi, Allah zai rufe zunubin nan da afwa, wa adamil mu'akhazati, da rashin kama mutum. Qawluhu wa mustamnihun, ay wa talibun, ay talibun lil mihnati, lil minhati, ay Allah yana neman wato ainihin ina mai neman gafara a gafarta masa. Wa haza ma'khuzun min qawlihi subhanahu, min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, wannan riƙa ne daga faɗin manzo sallallahu alaihi da ya faɗa inda Allah yake cewa hal min sa'ilin futiyahu, shin ina mai tambaya in amsa masa. Saboda haka ya ƴan uwa, malam ya ba mu formula mai girman gaske, kuma ƙarshen bayanin da yake nan a wayannan baituttuka guda 10 na 13, insha Allah ta'ala nan za mu dakata. In muka zo za mu tashi kan baiti na 14. Rawa zaka qaumun la yuraddu hadithuhum ala khaba qaumun kadzabuhum wa qubihu, shafi na 50 insha Allah ta'ala muka zo za mu tashi. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zama na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na'am. Allah ya sa mu dace. Akwai mai tambaya? Na'am. To insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata hakan Allah ya yarda. A dangane da ɗalibai masu son karatu a makarantar mu kamar yadda muka sanar, wayanda suke yunkurin zuwa daga nesa domin yin karatun Alkur'ani mai girma da kuma kama haya a cikin anguwa saboda ba mu da boarding a cikin makaranta. Insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa a sati 2 da ya gabata, in watan Ramadana ya shigo ba ma yin karatu a cikin watan Ramadan. So duk wanda yake da bukatan zai kawo ɗansa domin haddan Qur'ani da haddan hadisai a ɓangaren mu na Katatib, ko kuma zai sa shi a makarantar secondary school ya ci gaba da karatu a nan. So ina ga zai iya sayan form insha Allah, ya tuntube mu akan number da yake kan platform ɗinmu mai 0903909523. Za ka iya sayan form amma zuwa bayan sallah in ya so sai ka zo da yaron ka. Dama sharaɗin da muka faɗa shine abu na farko ya kasance yaron da wayonsa ya fi shekara 15 ta hanyar da zai iya girki, zai iya wanki wa kansa. In ya kama gidan haya zai ci gaba da zuwa makaranta. Ina fata an gane wannan kenan. So wannan shine tsarin. Sannan kuma daga cikin abubuwan da muke nema na requirement, in kana neman ƙarin bayani sai ka abin nan, mutum zai zo da takardansa in ya taɓa karatu a wani waje, kuma sannan zaka ji bayanan da mukan sa. In mutum zai zo daga wani ƙasa ne, to akwai buƙatan ya zo da resident permit, ya nemi visa passport, a buga masa visa na shiga Najeriya, ya kuma nemo resident permit daga ƙasansa, cewa ƙasan ta yadda ta san me zai fito da shi, zai zo nan ƙasan ne domin yin karatu. So wannan takardan da tazkiya ko na Ministry of Education ko kuma na mene, ko na wani babban malami a ƙasansu ko a garinsu wanda duniya ta san shi kai tsaye, ko kuma wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi na musulmi, ko wani ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi da take wakiltan wato ainihin matasan musulmai ko kuma tawaga na musulmai. To in ka zo da irin wannan, insha Allah ta'ala za mu iya karɓan kan Allah yadda. Amma in babu wayannan, to dole sai ka cika ka'idodin, ko ka zo za mu mai da kai. Ina fata an gane. So wanda za su zo daga nesa, in ya so insha Allah ta'ala sai su abin nan dai kofan abu ɗaya yake in Allah ya da. Amma zuwa bayan sallah za mu ci gaba da eban ɗalibai insha Allah ta'ala. Saboda yanzu ko ka zo karatu ne, ina ga yau muna 2 ga watan Shaban ne ko? Yau muna 2 ga watan Shaban insha Allah ta'ala. Kaga karatun da ya rage mana bai fi wata ɗaya ba. Kaga ko karatu da muke na majalisi nan, in mun yi karatu satin da ya gabata insha Allah ta'ala, to za mu ɗauko littafin Ramadana, littafin azumi za mu karanta. Akwai littafin azumi da za mu ɗauko mu karanta shi daga farko zuwa ƙarshe.
So daga sati na gaba, insha Allah ta'ala, karatutukan da muke na wayannan littafan za mu rufe su sai bayan sallah. Amma za mu sa littafin Ramadana ne mu yi shi na sati 2 har zuwa da Ramadana in Allah ya da. Muna fatan Allah ya ranta mana rai, kuma Allah ya sa duk abin da za mu yi zama dan Allah muke yi. Wannan kenan insha Allah ta'ala. Na'am. Bari mu ka tashi a karatu tukunna insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.